Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu. Hadiza Aliyu Gabon ta fito ta nuna wa duniya ita asalin wace ce, yayin da wani mawaƙi ya daƙarƙare yo mata waƙoƙi har guda bakwai waɗanda suke nuni a bisa cewa shi masoyinta ne. Wanda haka ya kai ya kawo ga mawaƙin bai samu wani tagomashi ba in bacin gwalo da ta fito tana yi wa mawaƙin. Wannan al'amari ya yi matuƙar bawa mutane mamaki ta yadda masoyinka zai koma maƙiyinka rana tsaka. Lalle babu shakka Hadiza Aliyu Gabon ta bayyana alƙiblarta ga waɗanda duk za su yi mata waƙa wajen ganin cewa ba za su sami yadda suke so ba. Wannan ya ƙara sanyaya wa mawaƙan gwiwa wajen ganin cewa sun yi ƙasa a gwiwa idan dai har suna da burin yi wa jarumar Hadiza Aliyu Gabon waƙa. To ba ma a nan ne gizo yake saƙar ba, in bacin yadda shi matashin ya mai da martaninsa irin yadda ya ga dama. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin shi matashin me ya ce, sai ku fara danna mana subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Jaruma Hadiza Aliyu Gabon mawaƙi ya da ƙarƙare ya yi mata waƙoƙi irin na yabo da kuma soyayya da yake a gare ta har guda bakwai, wanda bata ɗau wata guda ɗaya ta nuna wa duniya cewa wannan mawaƙi ya yi ƙoƙari ko kuma ya bata gudunmawa wacce ta kamata ta fito ta jinjina mai a wannan rayuwar ba. Wanda har hakan ya jawo mata ƙalubale wajen masoyanta waɗanda suke ƙaunarta na yau da kullum wajen ganin cewa kamar bata damu da masoyanta ba, wanda suke ganin cewa kamar tana halin ko in kula da masoyan nata. Wanda hakan kuma ya jawo mata ne ɓangaren yadda shi masoyin nata ya zo yi waƙa ta yabanta, wanda ita kuma bata kalli wannan abin a matsayin yin wani gwaninta ko kuma wani abu makamancin haka ba. Hakikanin gaskiya wannan abu ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki, duba da yadda ita jarumar Hadiza Aliyu Gabon wacce ake ganin kamar tana da sauƙin kai, wacce kuma yanzu haka ta san matsalolin mutane, wacce har take fira da manyan jarumai wajen ganin ta ba su shawarwari ta yadda za su hawo kan matsalolinsu tare da mutane. Wanda ita kuma ta kasance yanzu haka bata san yadda za ta shawo kan tata matsalar tare da waɗanda suka kasance suna ƙaunarta na jiki jikinta ba na yau da kullum, har ma da waɗanda ba na jiki jikinta ɗin ba. Tunda kamar shi wannan mawaƙi wanda ya da ƙarƙare mata waɗannan waƙoƙi har guda bakwai, kaga ai shi masoyinta ne, haka zalika mai ƙaunarta ne, amma kuma bata tsaya ta duba da la'akari da irin yanayin yadda soyayyar da ta sa yi wannan uzuri ba. Har ita kuma ta ƙi karɓar uzurin nasa. Lalle babu shakka akwai babbar matsala, duba da cewa ita jaruma ce kuma za ta fuskanci ƙalubale, kuma ƙalubalen ma har ta fara fuskantar shi a dangane da wannan abu da ta yi. Lalle babu shakka shi ma wannan mawaƙi hankalinsa ba zai kwanta ba, haka zalika ransa ba zai daɗi ba, duba da yadda jarumar Hadiza Aliyu Gabon ta yi ƙoƙarin watsa masa ƙasa a ido, wanda ake ganin cewa ko da a ce ba za ta karɓi wannan waƙa ba, ya kamata a ce ta nuna mai cewa abubuwan da ya mata na gwaninta ne, haka zalika na burgewa ne, wato dai kamar ta ji daɗin al'amarin kenan. Amma sai kishiyar wannan ɗin ya biyo baya, wato rashin burgewa, rashin kuma nuna halin ko in kula da ta akan wannan matashin mawaƙi wanda ya nuna mata so da ƙauna, wanda ta kai ta kawo saboda yanayin so da ƙaunar har ya mata wannan waƙa. Wannan nuna halin ko in kula ɗin da ta ya jawo mata cece kuce, haka zalika ya jawo mata koma baya a wajen masoyanta waɗanda suke ƙaunarta na yau da kullum, wanda shi kuma matashin mawaƙin har yanzu bai fito ya ce uffan ba a dangane da abin da yake faruwa ɗin. Amma dai yanzu social media ta ɗauka, kuma haka zalika tana yaɗawa a dangane da jarumar Hadiza Aliyu Gabon abin da ta mai, wanda ake ganin cewa kamar ma wannan cin mutunci ne a matsayinta na babbar jaruma wacce ta san haƙƙin jarumtaka, wanda ita ma take so ta buɗa wani hanyar ta idan dai har ya zo yana neman ɗaukaka, wanda ake ganin cewa shi wannan wanda ya mata waƙa a matsayinsa na masoyinta ya kamata a ce ta duba shi ta tallafe shi, ba ta mai gwalo ba, da yanayin irin ita ba ma ta fuskanci me ake nufi da waƙar ba. Ya kamata a ce ta tsaya ta duba shi. Lalle babu shakka akwai babban matsala, duba da su manyan jaruman Kannywood idan an masu waƙa, ko suna zai sarkin waƙa waɗanda suke sarakunan waƙa ne, ana waƙe su kuma suna jin daɗi har su ɗau wani abu su bayar, ba wai su nuna ba su ji daɗin harkar ba gabaki ɗaya. To kaga kenan akwai gyara a kanta. Haka zalika Dauda Kahutu Rarara ma an mai waƙa, to kaga kenan shi da yake jami'a gonar waƙa, to kaga kankat kenan. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu wajen ganin cewa Hadiza Ali Gabon za ta fito ta wannan shahararren mawaƙi wanda ya mata waƙoƙi har guda bakwai ta goma shi, ko ko a'a za ta bashi ne ya ci gaba da tarar ruwa a kwando, wanda ake ganin cewa kamar in ka zo tarar ruwa a kwando za ka yi asara ne, duba da cewa ko ɗaya ba zai zauna ba.
Ko kuma za ta ɗauko shi ne ta mai wani tagomashi wanda yake tagomashi ne mai kyau, ko kuma za ta nuna mai ta ji daɗin abin da ya yi mata? Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu. Idan ƙalubalen mutane zai tasiri a ran Hadiza Aliyu Gabon ɗin, ku ci gaba da danna mana comment da liking wajen ganin cewa kun ƙara mana ƙarfin gwiwa mun kawo muku ci gaban yadda za ta kasance.